Kamar kayi tambaya, to wai don me shari'a musulunci ta haramta wannan abin? Malam ya ce maka daga cikin dalilai, li annahu wasilatu ila shirk, domin hoto da gumaka hanya ce da ke kai mutane zuwa ga shirka ga Allah. Tsari ne da ake tattakawa a isa shirka ga Allah madaukakin sarki. Sannan kuma wa fasadil aqida, hanya ce, tsari ne da ke kai wa zuwa ga lalata ingantacciyar aƙida ta musulmi. Kaga manya-manyan haɗurra, ya kai mutum ga shirka kuma ya lalata mutum musulmi ingantacciyar aƙida shi ta musulunci. Allah madaukakin sarki ya tsare. Kai, subhanallah. Amma ya ka gani yanzu, wato wani abin na zuwa gani ne. A je gidanka ma ba a ga hoto a falo, babu shi a album, babu shi a kai ba kawai a wurin su kawayawan jahilan addini. A ce ka yi aure ko wani abin farin ciki da murna ya same ka, an yi wani biki, ba a yi hoto ba, shi kai lahi mun taɓa gani wannan ba kauye. Kana ba da adireshi, shi ka kai ba kauye ba a duniyar kafirai da turawa, ba kauye ne bai ɗabi'arsu. Kai ko ba kauye ne a addinin musulunci da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waye ba kauye original cikin da wanda ya zama kauye ne ta biyar hanyar Yahudu da Nasara, da wanda ya zama kauye ne dangane da biyar Allah da manzon shi, waye ba kauye bai hakika? Kaga kai ne ba kauye, kuma kai ne jahili, baka san abin da ake yi. Allah madaukakin sarki ya tsare. Wannan illa ce. Bayan shi sai malam ya ci gaba da cewa wa idza kana al-kuffaru yawma ya'malu.